Sallallahu alaihi wasallam sai dai bayani, sahabbai kuma suka rawaito mana. Mala ya ce ana Anasin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, an karbo hadisi daga gurin Anas dan Malik, shi kuma ya ji daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce aqimu sufufakum, ku tsere sahunku, ku daidaita, ku hada sahunku. Fa inni arakum min wara'i zahari. Manzo Allah ya ce ina ganin ku daga bayana. Bi ma'ana idan ana in manzon Allah na sallah tare da sahabbansa, kamar yadda manzon Allah yake ganin abin da ke gaban shi, to haka manzon Allah yake ganin abin da ke bayan shi. Sai manzon Allah ya ce lalle hakika ni ina ganin ku daga bayana. Wa kana ahaduna yalzuqu manqibahu bi manqibi sahibi. Inji Anas dan Malik ya ce ɗaya daga cikin mu ya kasance yana hada kafadansa da kafadar ɗan uwansa, wa qadamahu bi qadamihi, sannan yana hada diddigen kafansa da diddigen kafan ɗan uwan shi. Inda ayi sahu a sallah ana hada kafada da kafada, diddige da diddige, ba wai yatsa da yatsa ba, ba kuma kowa dai tsiya yanda ya ga dama ba ne. Sallah ba abun wasa ba ne. Ya kamata mu fahimci wannan. Shi mutum musulmi bayi da gatan da ya wuce masa sallah, wanda in kana ganin yana sallah to dan uwanka ne musulmi. Ba za ka binciki wani ɗabi'unsa ba sai dai abin da ya bayyana maka. Amma kana ganin shi yana sallah to dan uwanka ne musulmi. Kuma ba a kallafa maka ka bincike ɗabi'unsa ba, sai dai abin da ya bayyana maka. Don haka duk musulmin da ya ɗauki sallah aba ce mai muhimmanci, kamar yanda saboda muhimmancin sallah ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai aiko mala'ika Jibrilu ya zo ya faɗa masa adadin sallolin ba, sai da manzon Allah ya je suka gana da shi da Allah. Allah ya bai sallolin saboda muhimmancin sallah. Sai yasa bayan kalmatin shahada abin da yake biyo bayan a cikin rukunin musulunci shine sallah. Duk wanda kaga ya tsaye da sallah to addini, alaman addini ya tsaya masa. Duk wanda kaga yake wasa da sallah to wannan yana gwada cewa addinin sa ma kwata-kwata akwai rauni. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen kula da sallah, sanin abubuwan da ke da alaka da sallah. Kar ka zama kai rayuwanka kawai duniya ka sani, yanda za ka samu sile da kwabo, naira da dala, amma sallah a'a baka sani ba. Wannan kuskure ne a rayuwanka a matsayinka na musulmi. Dole ka san yadda za ka bauta ma Allah, ka san yadda za ka yi sallah, ka san yadda za ka yi alwala, ka san yadda za ka yi tsarki. Mun sha faɗi a nan masallaci, malamai wasu daga cikin malamai suka ce sallah tana da mas'ala 12,000, 12,000 mas'alan mawjudatun fi kutubil mufassala. Malamai suka ce sallah tana da mas'aloli 12,000, yana na cikin littafi daban-daban, wanda kuma ba fa matsalan sallolin ya tsaya haka ba ne, masailin sallan ba ya tsaya haka ba ne. Akwai wanda ma har ka mutu ba za ka sani ba, sai Allah ya kaddara ka sani din. To abin da yake kanka shine neman ilimin yadda za ka yi sallah din, tun daga lokacin da aka ɗauko ka daga tsumman aiwanka har zuwa tsumman mutuwa. Wannan shine in ka bi wannan challenge din to shi da kai gata ma kanka. Amma daga lokacin da kace kai babu ruwanka kawai da aka yi sallah ne kamar yadda kaga mutane suke sallah, to baka da sallah. Ai kowa nan littafi kusa kusa ya faɗa mana ne cewa in baka san farillan sallah ba, baka san sunnonin sallah ba, baka san farillan alola ba, baka san sunnonin alola ba, baka da sallah. Inda ma za ka yi da sallah tambaye ka me farillan sallah, me sunnonin sallah, me farillan alola, me sunnonin alola, kace kai kana sallah ne da kaga mutane suke yi, sai ya ce sallan ka ɓacecciya ne. Saboda a matsayinka na musulmi dole ka san addinin musulunci da dalili, ko da ba za ka iya kawo a alkur'anance ba, amma ka san ruku'i matsayinsa a sallah, ka san sujada matsayinsa a sallah, Ka san kaza kaza matsayinsa a sallah, in kaza ya samu matsala ka san yadda zaka gyara. Ko da ba za ka iya jero farillan sallah a jere ba, ba za ka iya jero sunnonin sallah a jere ba, amma ka san hukunce hukuncen, ka san yadda in ka samu matsala kaza yadda zaka gyara, to wannan ka san sallah. Ba za a tambaye ka ce ai mu yanzu mun samu na sallah ba. Manzon Allah har ya bar duniya manzon Allah yana koyar da sallah. Sai sa wani lokaci manzon Allah ma ya tsaya akan mimbarinsa ya sallah. Manzon Allah ya gwada masahabansa yadda ake sallah, ce inna ma sanatu azalitatan mubi. Na yi wannan sallah ne don ku san yadda nake sallah, don ku yi koyi da ni. Sai manzon Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani nake sallah. Dole a matsayinka na musulmi ka kwaikwayi sallanka daga gurin manzon Allah sallam. In baka kwaikwayi sallanka daga gurin manzon Allah ba, bi ma'ana baka yi sallah yadda manzon Allah yayi ba, to sallanka babu. Manzon Allah ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya wani aiki ba mu ce yayi ba, an miyar mishi. To wannan ko ga daidaita sahu ne ma ba sai da aka mana babi. Babi yanda manzon Allah yake sa a daidaita sahu shine yana hada kafadan sahabbansa da kafadan dan uwansa sahabi, diddigen sahabi da diddigen dan uwansa, ba yatsa da yatsa ba. A sahu ba yatsa da yatsa ake hada ba, diddige da diddige. Shine ba da a bar wani kaba ba. Amma idan ka hada yatsa da yatsa, da ka zama kafanka ya zama kamar da ka tara ƙwallo, kuma a masallaci kake ba filin ƙwallo ba. Ya kamata ka fahimci wannan. Ba za ka yi tsayewa yadda ka ga dama ne, don da ka ga wani shi yayi kafansa a burkwale kamar dai tara ƙwallo, wani shi kuma yayi kamar dai fita da gudu. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. An ce maka ka gyara, ba walakanta aka yi kai ba, a'a, ka gyara ne mu tsira tare ranar alkiyama mu je aljanna, ba walakanta ka aka yi ba. A'a, duk wanda ya ce ka gyara ba ya ce ka ɓata ba ne, masoyinka ne. Amma wanda ya shiru ya zira maka ido kana abin da ka ga dama, to wannan makiyinka ne. Sai yasa Hausawa sun ce wanda bayi da uba idan ya ji mai uba yana faɗa ma ɗansa, in ya ji uba yana faɗa ma ɗansa, laɓewa dai don ya tsinci abin da zai masa amfani. Allah ya sa mu dace. Na'am. Mala ce wa qala Nu'man bin Bashir. Nu'man bin Bashir ya ce ra'aitu rajulan minna, muna ganin ɗaya daga cikin mu ma yalzuqu qa'abahu bi qabi sahibi, yana hada diddigen dan uwansa da diddigensa. Kan ga ba a ce yatsa da yatsa ba. Wannan hadisan ba nawa ba ne, ba naka ba ne, a'a, yanda manzon Allah ne ya salla ake rawaito mana. Ballantana ka ce ba lalle dole sai na bi maganarsa ba, a'a, maganar manzon Allah ne dole sai ka bi a matsayinka na musulmi. Don manzon Allah ya ce wa Allah ya ce wa in tudihu tatadu, in kun bi annabi kun shiryu. Ba ce wa in tudihu ma ba, a'a, wa in tudihu tatadu, in kun bi manzon Allah kun shiryu. Duk wanda da ka bi shi in ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam ya riƙe hannunka kaga dai saka a rami, ka cire hannunka kai naka hanya. Wallahi in manzon Allah ne in dai ya saka a cikin so kawai ne ma, wallahi ka bi shi alkhairi ne. Eh, wannan shi da maganan gaskiya. Duk yanda manzon Allah zai kai ka, wallahi alkhairi ne. Amma idan ba manzon Allah ba ne, duk yanda mutum ya ɗauke ka zai kai ka, in kaga zai saka alaka ka ce kai tsaya yaya. Amma in manzon Allah ne ba a magana. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yadallahi war rasul wattaqullaha. Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, kar ku faɗi magana sabanin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce sufufin rijali wan nisa, sahun maza da mata. In a masallaci ana sallah tare da mata, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masallacin manzon Allah maza suna zuwa, mata suna zuwa. Kamar yadda mu masallacin mu maza suna zuwa, mata suna zuwa. To yaya ake yin sahu? Sai da addinin musulunci ya karantar. Malaci an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qal, an karbo hadisi da gurin Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsaya miki Allah ya tabbata gare shi ya ce khairus sufufir rijali awwaluha, mafi alkhairin sahun maza to shine sahu na farko, shine bi kowanne alkhairi da falala.
Manzo Allah ya ce wa sharri sufufi ahiruha wa sharriha ahiruha. Mafi sharrin sahun maza to shine sahu na ƙarshe. Manzo Allah ya ce wa khairi sufufin nisa'i ahiruha. Mafi alkhairin sahun mata a lokacin da suke sallah tare da maza a masallaci, to mafi alkhairi a cikin sahunsu shine sahunsu na ƙarshe. Sahu na ƙarshe. Manzo Allah ya ce wa sharruha awwaluha. Mafi sharrin sahun mata shine sahu na farko. Kuma duk an faɗa mana me sahun da yake da falala shine me sahu na farko. To da mu ci kuma a sahu na maza din na farko wani ɓangare ne mai falala. Mala ya ce fadilatu sufufil awwal wa mayaminu subub. Falalan sahu na farko da kuma ɓangaren dama. A sahun farko din ɓangaren dama ya bi falala. Ai mun san yadda ake daidaita sahu in mutane biyu tare da limami, to shi limamin yana gabansu, su kuma suna me sun tsaya saitin limamin. In su uku ne, limami yana gaba, to shi na tsakiyansu yana nan a saitin limamin. Kaga ɗaya na ɓangaren dama, ɗaya na ɓangaren hagu. To yanzu idan an zo sahu ɗin wani ya zo, to sai an cika dama. Ba ana ɗaukowa ba ne daga dama a zo hagun. Mu fahimci wannan, daga dama ne ake ɗauka a tafi dama, sannan a cika ɓangaren dama, sai a dawo ɓangaren hagun a cika. Sannan kuma in an zo sahu na biyu, to shi wanda ya fara zuwa a sahu na biyu ɗin nan da ya tsaya a tsakiyar saitin limami, sannan a sake ɗaukan kuma sahu a yi da shi dama, daga dama zuwa dama, a ɗauka kuma daga hagun zuwa hagun. Haka sahu dai ta kan tafiya har illa ma sha Allahu. Ya kamata mu fahimci wannan. Ba idan mutum ya zo ba ne dan ya samu an yi sahun farko kuma dai tsaya daga can ƙarshe ɓangaren hagu, a'a, ya ba da sau daga ɓangaren hagun kenan dai zo hagun, ai daga ɓangaren dama dai zo hagun. Kuma ana so ka ɗauka ne daga ɓangaren dama ka je dama. Ina ba da mu fahimta. Ya kamata mu fahimci wannan. Sannan kuma idan an daidaita sahu, a lokacin da aka yi raka ɗaya sai ka ga me, sai ga sahu kuma ya lalace. Wannan kuskure ne. A'a, kowa in ya zo ne zaune ya tsaya ne iya faɗin shi, zai buɗe ƙafa ne iya faɗin shi. Sannan kuma komai nasa da fuskanci alƙibla. In komai naka ya fuskanci alƙibla, da ɗan uwanka komai fuskanci alƙibla, da ka ga me kafaɗan ɗan uwanka ya haɗu da kafaɗanka, diddigen ɗan uwanka ya haɗu da diddigen ɗan uwanka. Sannan ko ana sallah a masallaci tare da mata ne, to yanzu ana barin wannan ƙofa ta baya ɗin nan wa mata ne, da wa'innan ƙofa na gefe a zamanin manzo Allah su ake bari wa mata. Ya kamata mu fahimci wannan. Kar ana sallah wani ya fusko cikin mata ya ce dai je ya sau a wajen maza, wannan kuskure ne. Ina ba ta mu fahimta. Ba kuma dan an cika masallaci kuma mata an bar musu baya, wani kuma ya je ya sau a bayan matan, a sa mata a tsaki, wannan kuskure ne. Ya kamata mu fahimci wannan. Sannan idan an keɓance bayan gida wa mata, kamar yadda muke da bayan gida kashi biyu, akwai bayan gida a ciki, akwai bayan gida a waje. Duk abin da cikin yake da shi wajen yana da shi. In kaga mata suna kamar lokacin da muke sallar tahajjudi, to ana buƙatar maza su yi amfani da bayan gidan da ke waje. Akwai toilet, akwai wajen kama ruwa, akwai ma wajen wanka. Haka shi ma cikin sai a baro mata su yi biya buƙatunsu. Ba a buƙatar a musulunci a rinka samun mu'amala tsakanin mace da namiji in ba muharramansa ba ne ko matansa. Ya kamata mu ce addinin musulunci yana da tsari, ba addini ba ne wanda kamar sauran addinai da baya da tsari. Addinin musulunci addini ne daga gurin Allah, don haka yana da tsari. In baka sani baka tambaye mu abuta sani. Komai sai da addinin musulunci ya bayani, ba abin da addinin musulunci bai bayani ba. Abdullahi dan Abbas ya ce cewa manzon Allah bai bar duniya ba, in tsuntsuwa inda rana ta tashi tana da alkhairi sai manzon Allah mana karatu akan ta. In tana da sharri sai manzon Allah ya mana karatu akan, hatta ba kukan jaki sai da manzon Allah ya ce in kun ji jaki yayi kuka, ku roki Allah ya tsare ku daga sharrin shedan, domin shi shedan ya gani. Manzon Allah ya ce in kun ga zakara yayi cara, to ku roki Allah daga rahamansa da falalansa, mala'iku ya gani.
To manzon Allah da ya kara hatta ba yanda zaka yi bayan gida sai da manzon Allah karantar. Kana nufin manzon Allah ya bar duniya bai karantar da komai ba? Wallahi manzon Allah karantar da komai. Sai yasa manzon Allah ya ce taraktukum ala mahjatil bayda lailuha kana hariha wala yazigu ana illa halik. Manzon Allah ya ce na bar ku akan hanya bara fat, wallahi ba mai kauce ma hanyar manzon Allah wala sai halakeke. Sai yasa Alfaza ya ce da kulli qaulin inda qaulin Muhammadin, akan bar kowane magana a jefar da shi inga maganar manzon Allah in ya ci karo maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce an Bara ibn Azib qal, an karbo hadisi daga gurin Bara dan Azib ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzon Allah ya kasance yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala suhufil awwal, Allah da mala'ikunsa suna yin salati ma wa'inda suke zuwa sahun farko a lokacin da ake sallah. Allah da mala'ikunsa, salatin Allah shine Allah ya gafarta maka, salatin mala'iku kuma gare ka shine su roƙa maka Allah ya gafarta maka. To me da ba za mu rinka zuwa masallaci da wuri ba? A cikin magabata mu duba mu ga Sa'id ibn Musayyib sai da ya shekara 50 a masallacin manzon Allah ya kama bai taɓa wuce shi ba. 50, shekara 50. Saboda wannan gara basan ba, abin da ake nema a rayuwa shine rayuwa ya albarka. Mutuwa ya zo maka kana bautan Allah, in kuma da ka yi da yaƙini kana bautan Allah ne don Allah, in Allah da sai mutuwa ya zo ya same ka kana bautan Allah din. Haka ake buƙatar rayuwar musulmi. In ya sa abu mai fa'ida to iya bakin ƙoƙari ya rungume wannan abun, ya ji ba zai bar wannan abun ba har zuwa mutuwa, to sai Allah ya sa ya cika da imani. Allah ya sa mu dace. Mala ce wa anhu qal, an karbo daga gurin sa ya ce kunna iza sallaina khalfa rasulullahi sallam, mun kasance in muka yi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsaya mici Allah tabbata a gare shi, bayan yayi sallama yuqabbilu alaina bi wajhihi, manzon Allah yakan fiskance mu da fuskansa. Qala sai ya ce fasamitu ya qul, in ji Bara bin Azib ya ce sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan idar da sallah, manzon Allah yayi ya istighfari uku. Manzon Allah ya idar da sallah, a kowane sallah na barilla manzon Allah abin da yake fara cewa bayan manzon Allah idar da sallah, manzon Allah ya ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Wani lokaci manzon Allah ce Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wani lokaci manzon Allah ya kabbara guda guda ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bayan manzon Allah ya wa'innan, me yasa manzon Allah bayan idan sallah ce yake istighfari? Manzon Allah yana gwada mana ne cewa mu ma mu istighfarin ko mun yi kuskure a cikin sallah wanda ba mu sani ba, mu ce Allah ya gafarta mana. Saboda shi dan adam baka rasa shi da kuskure. Sai yasa manzon Allah ce kullu bani adama lil qata, dukkan ya adam masu kuskure ne, wa khairul qata'ina at-tawwabun. Mafi alkhairin masu kuskure shine wanda za su tuba in sun gane sun yi kuskure. Manzo Allah yana idar da sallah sai ya ce astaghfirullah, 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 Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Sannan manzo Allah a hadisin Mu'adh dan Jabal, manzo Allah kan da shi Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati, ya Allah ka taimake ni wajen tsayuwa dan bautanka da gode maka da kyautata bautanka. Manzo Allah yakan yi haka. To sai Bara bin Azib ya ce bayan manzon Allah ya fiskanto mu, ana buƙatar liman yana yin sallama, to abin da ake buƙata ya fiskanci mamunsa. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hadisi da gani da yawa. Manzon Allah idan da sallah ba yana zama yanda yake ba ne, a manzon Allah yakan fiskanto ya fiskanci me sahabbansa a matsayin da manzon Allah ya jagorance su a sallah. Sai Bara bin Azib ya ce sai na ji manzon Allah ce rabbi inni azabika yawma tab'as ibadik, ya Allah ka kare ni daga azabanka ranar da zaka tada bayinka. Manzon Allah yakan karanta haka. Kai ma yanzu ka idar da sallah ne, ka yi aska ɗinka ko kafin ka aska ɗinka, bayan ka istighfarin nan guda uku, to yanzu kai ma ana buƙatar kai wannan addu'a Allahumma qinni azabaka yawma tub'as ibadik, ya Allah ka kare ni daga azabanka ranar da daka tada bayinka.
Domin akwai azabobi da yawa ranar alkiyama. Manzo Allah ya ce wani guminsa iya idan sawunsa, wani ma bai san da gumin ba, yana inuwan al'arshi. Akwai wasu mutane guda bakwai ai wanda Allah, manzo Allah ya ce Allah zai sa su a cikin inuwan al'arshin sa ranar da babu inuwa sai wannan inuwan. Wa'innan mutane guda bakwai din Allah zai sa su a cikin inuwan al'arshin. To wani ma bai san an yi gumin ba. Manzo Allah ya ce kuma wani gumin sa kuma ya zo masa iya gwiwa, wani gumin sa ya zo masa iya wuyansa, wani gumin manzo Allah ya ce ya masa linzami a bakinsa, wani gumin ma ya shanye shi baki ɗaya. A wannan ranan manzo Allah yakan roki Allah, Allah ya kare shi da azaban wannan rana. Allah subhanahu wataala ce wa kaifa tattaquna in kafartum, da me da ku kare kanku in kun kafirce ma Allah a duniya? Yawman yaj'alul wildana shiba, ran da Allah zai tada yara da suka rasu kananu ɗin nan suna da furfura saboda azaban wannan rana din. A wannan ranan fa yaro da ya rasu bai wuce shekara 1 ko shekara 2 ba a duniya, bai da alaman furfura a kansa. To a ranar ne tashi yana da furfura. Ai ko a duniya ma ai akwai furfuran wahala ko akwai furfuran jin daɗi, kamar yadda akwai tsuban wahala akwai tsuban jin daɗi. Da ga wani kawai in ya sha wahala daga furfura yake to mashi. To a lahira ma akwai wanda kawai saboda tsannin wannan yini din wani furfura zai keto mashi, kansa ba alaman bakin gashi ko ɗaya. To wannan rana din ba kowa ba zai tsaya a gaban Allah, Allah zai ci karanta littafinka da kanka. To wannan ranar manzon Allah wanda shi Allah ya gabata masa in yayi a baya, in ma zai yi a gaban, Allah ya gabata masa shi daga samansa har ƙasansa a wanke ne subal. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce ya Allah ka tsare ni da azabar ran da zaka tare bayinka. To ashe mu yafi dacewa mu yi wa'innan addu'o'i din. Don haka wa'innan wasu bangarori ne daga cikin abin da yake da alaka da sallah. Insha Allah a nan dan tsaya, abin da na faɗa ne daidai. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya fi mana. Allahumma a'izzna bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بكيد فكره يا رب العالمين. اللهم أمنا في أوطاننا وأصل أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان يا رب العالمين يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.